Barkanmu da sake saduwa. To masu kallon mu, a ƙarshen ƙarshe, idan kana bibiyar Pi project, ka san cewa Pi dai a yanzu haka yana kan mainnet. Sannan kuma an samar da hanya da ake yin KYC, wanda hakan ya jawo mutane da dama muna ta faman ɗauki da sowa da murna. To amma ya zama abu mafi mahimmanci na maimaita wani abu da na taɓa faɗarsa a kwanakin baya. Duk da cewa mutane da yawa ba su ɗauki abin da mahimmanci ba, to yau ina nan zan ƙara maimaita shi. Yana da kyau ka kalli bidiyon nan zuwa kamar minti 5 ko minti 10, wanda maybe waɗannan mintunan da zan yi ƙoƙari in takaita wannan bidiyon nawa su kasance mintunan da za su kuɓutar maka da Pi ɗinka daga fuskantar barazana ta asara ko kuma rufewa, ko kuma ma ta jawo mutum ya ji kamar ya deleting ɗin account ɗinsa. In ba a manta ba, watanni kusan 2 da suka wuce, Pi Core Team sun fitar da sanarwa da kuma bidiyo domin su nuna wa masu bibiyar project da mining yadda ake yin KYC. Amma fa mu sani cewa akwai alamu da yake nuna cewa ba kowa ne zai yi passing KYC ba. Ba fata nake ba, sai dai alamu sun nuna cewa rashin mai da hankali da kuma bibiyan yadda abubuwa suke ta jawo mutane da yawa za su iya kasancewa sun yi asarar Pi ɗinsu kuma ko kuma sun kasa wuce KYC. To wannan ba shine abun fata ba, kuma daman makasudin bidiyo ɗin shine mu faɗakar da mutane wurin ganin cewa sun bi hanyoyi da ƙa'idoji da ya kamata su bi domin ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare, mun mallaki Pi ɗin da muka yi mining tare. Saboda haka, idan baka yi subscribing wannan channel ɗin ba, ko kuma yau shine kasancewar mu tare da kai na farko a wannan bidiyo, to akwai buƙatar kai mana subscribing, ka danna ƙararrawa domin ka samu update a dukkanin abin da ya shafi Pi da sauran abubuwan da suka shafi cryptocurrency da technology akan wannan channel tamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara lissafi daga na farko zuwa na uku misali, tunda kusan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu tattauna a yau. Saboda haka, kada ka ɗauka cewa komai free ne, musamman da kai downloading ɗin Pi application kana nufin wannan free ne. Ba free ba ne. To na farko shine account verification. Za ka samu da dama mutane sun yi verify, sun ɗauki Pi application akan Play Store ko App Store, amma ba su yi verifying ɗin KYC ɗinsu ba. Ba kuma KYC nake so in ce ba, shi kansa account ɗin ba su yi verifying ɗin shi ba. To mu sani, verification na account shine mataki ɗaya daga cikin matakan da wannan project ɗin ya gina akai. Wasu ba sa son su yi verification ɗin account ɗinsu, wai suna ganin ko datar sa ake iba ko talla ake da su, ko kuma maganganu da yawa da ake jawo mutane, ake gaya wa mutane domin a kashe musu gwiwa gurin mining ɗin wannan Pi da suke ta faman mining. Wannan hanyar ta verification na account hanya ce mai kyau. Idan baka yi verification na account ɗinka ba, ya kamata ka ɗauki lokaci ka yi, wanda hanya ce da za ka yi linking number wayarka da email ɗinka. Mu tafi abu na biyu. Kamar yadda na gaya muku, bana son bidiyon ta ja lokaci. Wannan abu na biyu kuma shine mafi mahimmanci, shi ma ginshiki ne wajen ganin cewa Pi Network da kuma project ɗin Pi da kake ciki ya zama ka bi shi domin ka tsare Pi ɗinka daga gamuwa da asara, wanda shi ne abin da ake kira Pi Browser. Shin ka yi downloading ɗin Pi Browser? Ka duba checklist ɗinka? Pi Browser wani application ne mai sauƙi amma kuma mai matuƙar muhimmanci. To mu sani, yadda muka ce Pi yanzu akan mainnet take, a Pi Browser tana ɗaya daga cikin hanya ƙwaya ɗaya jallin jal da kusan kaso 99 cikin 100 na dukkanin al'amura da za a yi akan Pi suna tattara akan wannan browser ɗin. Sai ka ga mutum yana da Pi app, yana mining applic, yana mining Pi, amma ba shi da Pi Browser. To idan baka yi downloading Pi Browser kan installing ɗinta ba, ina da tambaya a gare ka: ta yaya za ka tura da Pi ɗinka zuwa mainnet? Idan baka tura da Pi ɗinka zuwa mainnet ba, ta yaya za a in sun zama kuɗi ka same su? To abokina ko abokiyata, ai ƙoƙari a je ai downloading ɗin Pi Browser, a duba checklist domin ganin cewa an tsallake. To ga na uku mafi mahimmanci kuma, wanda shine na ƙarshe, wanda shi ma guda biyu ne zan haɗe sa ɗaya. Na farko security circle, na biyu kuma wallet. Mutane da yawa suna da Pi application, suna da kuma Pi mai yawa, sun yi mining ɗin shi, to amma ba su da security circle. Wasu suna ganin security circle a harkar Pi kamar ba wani abu ba ne ba. To in tambaye ka, Abokanka da suke cikin list ɗinka na contact waɗanda suke mining Pi, baka yadda da su ba ne? Idan ka samu wata matsala, ta yaya za ka yi Pi system ɗinta ta contacting wani abokinka wanda yake cikin security circle ɗinka domin a warware maka wannan matsalar? Musamman idan abin da ya shafi verification ne, ko an sace maka email, ka tambayi core team cewa an sace maka email, kana so kai linking ɗin sabuwar email. Idan baka da security circle, ta yaya za ka yi a tura maka da wannan email ɗin naka, ko kuma a contacting ɗin security circle ɗinka ya testifying ya san ka domin a warware ma matsalarka? Idan an yi haka, ta yaya za a yi Pi ɗinka ya zauna lafiya? Saboda haka kai ƙoƙari duk wanda yake cikin contact ɗinka ka nemo shi in yana mining Pi, kai adding ɗin shi a security circle. Ka nemo wasu ma ka gayyato su waɗanda suke kusa da kai. Akwai wani logic akan harkar security circle, ba wani abu ba ne ba illa cewa security circle yana taimakawa domin a samar da hanya wadda za a yi kira mutane zuwa KYC cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙaddara mutum 100 ne a security circle ɗinka, sai kai passing KYC. Sannan mutum 100 ɗin nan da suke security circle ɗinka, system za ta iya detecting, ta gano cewa waɗanda suke security circle ɗinka, waɗanda suka meeting criteria, sun ɗauki wallet, sun yi creating wallet, suna da Pi Browser, suna da security circle nasu, suma za a gayyace su su KYC. Wannan shine abin da zai speeding up ɗin KYC. Wannan abu shine abin da ya jawo da yawa daga cikin mu yankin mu nan na arewaci ko kuma Afirka ko kuma arewacin Najeriya ba mu da da suka yi verification ko kuma suka passing KYC da yawa. Rashin bin security circle ne. Dole sai an yi haka. Saboda haka sai a speeding ɗin KYC process. Ana cewa an yi wa mutum sama da miliyan 30, a miliyan 100, afwan, an yi wa mutum sama da miliyan 100 KYC, amma mu a nan ɓangaren namu, saboda rashin security circle, dududu mutum nawa aka yi wa? Wannan shine abu na uku da na haɗe shi guri guda da security circle da kuma wallet. Idan an amfana da wannan bidiyo din, a taimaka a turawa da wasu, kuma sannan a sharing, a liking, a subscribing domin a ci gaba da samun update bayan an danna ƙararrawa. Sai an ku, sai mun ƙara saduwa a wani sabon bidiyo din. Madalla.